Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yan uwan Tabawa ba su karɓe shi da kima ba, saɓanin yadda ya zata saboda fashinsa ga Zakari. Ga dai da sun gani ya kuma zo da fuskar ubansa a kamanni da komai, amma a kansa aka yi wa ‘yar uwarsa ƙazafin da har yau a garin nan ana tada zancen. Ba yabo ba fallasa suka zauna da shi tsayin sati 2. Haƙuri irin nasa ne ma ya sa ya iya kai wannan lokacin. Fada masa rasuwar mahaifinsa da ƙudurinsa na zuwa neman gafarar su ne ma ya sa suka ɗan rangwanta masa. Zaman da ya ba daɗi ko kaɗan ya sake komawa Kano. Duniya ta yi masa zafi, baya jin daɗin komai. A hankali damuwa ta yi masa yawa, ya sauya sosai. Dan barkwancinsa da faran-faran da mutane duka ya kau. Shekararsa 4 ko gida bai leka ba tunda babu wurin wanda zai je. Ya dai koma Zaria sau 3 inda har yau babu fuska, sai dai ya je don zumunci da son jin ba shi kaɗai ba ne a duniyar. Da ƙyar uban gidansa ya samu ya faɗa masa labarinsa. Mutumin ya tausaya masa sosai, ya ce idan ya amince yana da ya da zai bashi wadda za ta zame masa haske ya rabu da yawan tunani. Kamar da wasa aka yi maganar, ashe alhajin nan da gaske yake. Ana tashi daga kasuwa ranar ya tafi gidan ƙaninsa wanda yake da matashiyar ya, ya faɗa masa cewar ya yi wa Halimatu miji. Rayuwa irin ta mutanen da babu musu daga gare ta har iyayenta. Cikin wata guda aka haɗa su, iyalin Alhaji suka yi masa iyayen ɗaki aka aura masa Halima. Da gaskiyar ruwan mahaifinta ko domin ita ce haske a rayuwar Iro. Yarinya yar kimanin shekara 14 mai tarin ƙuruciya da ƙinji kamar yadda ta tashi cikin maza. Iro sai ya koma mai reno, gashi ba wasu shekarun kirki gare shi ba shi ma. Zaman su gwanin ban sha'awa har na tsayin wata 4, sannan Alhaji wato uban ɗakin sai ya sako masa zancen ɗansa Abdullahi. Yanzu kana da mata kuma kana da rufin asiri, bai kamata dan kakan yaron nan ya yi maka barazana a kansa ka manta da shi ba. Ko jiya da Halima ta zo gida sai da ta yi min magana akan ka ɗauko shi. Ya ce da shi wata rana suna cin abinci a kasuwa. Ya raka sa hiɗiye lomar abincin ya yi tsama hannunsa daga kwanon tuwon. Alhaji, ina cikin damuwa a duk lokacin da na tuna Magajiya da Abdullahi. Sai dai ina tsoron abin da zai biyo baya idan na je. Shi kaɗai ne jinina da nake fatan yin alfahari da shi nan gaba. Idan ban kuma haihuwa ba na janyo aka raba shi da duniyar wasan kama. Na yarda za su aikata abin da suka ce don ana ta yaɗa jita-jita a garinmu cewa su suka tada gobarar da ta kashe min mahaifi. Haba Iro, kada ka bari barazanar kakansa ta tsorata ka mana. Ina mai tabbatar maka yana son jikansa da kuma gudun kada ka yi yunƙurin raba su ya sa shi wannan furuci. Ko baka karɓo shi duka ba, akalla ya ci a ce ya san cewa yana da uba mai ƙaunar shi. Ka kusance shi yadda za ku saba, wata rana da kansa zai taho wurinka. Wannan shawara ta Alhaji ta samu karɓuwa a wurin Iro, ya samu ƙwarin gwiwar tunkarar tsohon surukinsa. Kwanaki 3 kafin ya tafi Falgore daji ya wadata gidansa da duk wani abin buƙata. Halima ta so bin sai ya yarda saboda ba shi da wurin kwanan da zai iya kai ta. Idan komai ya tafi daidai in Allah ya so gobe zai dawo. Ya ce da ita safiyar da zai tafi. Idanuwan ta jajir da kwalla ta ce, to me zan dafa maka? Ki min mandako idan kin iya, an ce shine sana'ar gwaggona har ta bar duniya. Ya faɗa cike da shauƙi da kewar uwar da bai sani ba. Hotonta ɗaya gare shi da ya samu a wurin ƙanwar ta guda a Zaria. Da yamma ya isa Falgoren daji kuma a yammacin ya wuce gidansa Magajiya. Gidan nasu ya ɗanyi nesa daga cikin gari saboda sun keɓe kansu daga mutane. Ta gefen gonaki ya biyo yana tafiya zuciyarsa na addu'ar samun nasara. Burinsa ko ba su bashi ɗansa ba ya tafi da shi ba ya sanya shi a ido ko sau ɗaya ne. Ta cikin duhun ciyayi Malle da ya ɗaga cikin yayyen ɗaya daga cikin yayyen Magajiya ya hango Iro a cikin ‘yan uwan nasa ma ya fi kowa zafin rai da muguwar zuciya. Murmushin mugunta ya ɗana kibiyarsa da niyyar yi wa Iro rauni a kafa sai aka yi rashin sa'a duka gyara igiyar takalmi. Dagowarsa ke da wuya ta cike shi a tsakiyar wuya sai da ta bulla ta baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take Iro ɗan Tabawa da Zakari ya koma ga mahaliccinsa. Ko shurawa bai yi ba. Malla na ganin ta'asar da yayi zura a guje ya bar gonar. Washe gari da hantsi Halima ta shiga gidan makociyarta ta koya yadda ake yin mandako domin ta yi wa mijinta. Ba su gama aikin ba. Aka shigo kiranta wai ta zo Alhaji na neman ta. Dama tun jiya jikinta babu daɗi, shi yasa daga jin kiranta so kuka tun kafin ta isa gidan.
Ba nisa gare su ba, tafiyar minti 10 ta sada ta da cincirin dan jama'a fala ƙofar gidan nasa. Jikinta sai ya saki tana taku kamar a iska, ta shiga cike da fargaba. Abinda bata taba zato ko tsammani ba ta gani a turakar Alhaji. Gawar Iro ce kwance cikin jini da ƙasa, don a gonar ya kwana sai da gari ya waye mai gonar ya gan shi. Gidan mai gari aka kai shi tunda kowa ya san Yalwaji da 'ya'yanta ba sa ƙaunarsa. Daga can aka kawo shi Kano har gidansa. Tunda Halima ta gan shi a wannan yanayi bata ƙara sanin me yake faruwa ba. Kwa ina take sai bayan kwana 4. Haka ta rayu yau fari gobe tsimma har Allah ya sauke ta lafiya wata 8 bayan rasuwarsa. Ta haifi ɗa namiji aka mai da sunan mahaifinsa. Ta raini ɗanta da taimakon 'yan uwa, musamman Alhaji wanda ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora wa Ibrahim. Yana da shekara 5 aka matsa wa Halima Dada ta auri babansa Antinana. Tun rasuwar Iro ba ta ƙara neman jin labarin Abdullahi ba kamar yadda ta karkare wasu Hajiya Manga labarin. Sai gabanin haihuwar Jamal ta danganta rasuwar mijinta da sa hannun dangin babarsa, duk da bata da kwakwarar shaida. Fice mata yi are ko sunansa ba ta taɓa faɗa wa Ibrahim ba, bare ya san cewa yana da ɗan uwa. Faɗan da Alhaji ya yi mata ne lokacin ya tsufa sosai ne dalilin ta na faɗa masa tarihin mahaifinsa. Shi kuma yana ji ya faɗa wa matarsa saboda ya jima da kunyar kansa a gaban danginta a matsayin ɗan mace wanda ba shi da wani tsayayyen dangin uba. Hajiya Manga tana jin labarin nan ta hana shi sakat, kullum wa'azi da nasiha akan yana cikin kyakkyawar rayuwa. Alhali ɗan uwansa yana ƙauye cikin talauci. A cikin watan ya tafi tare da Haji Lawali aminin sa da Arkam mai shekaru 7 a lokacin suka taho da Audi kamar yadda ake kiransa da matarsa Tsaiba da kuma ɗansa Shamsu. Ci gaban labari. Kafin Dada ta kai ƙarshen labarin an yi kuka kashi-kashi, musamman ɓangaren Tabawa, Magajiya da kuma rayuwa da mutuwar Iro. Kan Tauhida tar sarawa ya dinga yi, dama ba isasshiyar lafiya gare ta ba. Dada ta yayar waji ta kare. Umma ta yi mata tambayar idanu kamar gauta. Ban taba bibiyar su ba tun rasuwar malam, ko kamanninta ban sani ba. Dama da ya rasu sai na nisan ta kaina da su, suna da rai ko babu Allah masani. Arkam da hankalinsa ya mungun tashi da jin wannan labari ya tambaye ta game da mutanen Zaria. Yanzu shikenan da babu wani kwanta tsakaninmu da dangin kakar abban mu ta bawa din. Su sun haƙura da ɗan sista ɗinsu. Idanuwanta akan Tauhida da ke zaune idanuwanta a rufe saboda azabar ciwon kai, ta bashi amsa da cewa ku bari komai ya lafa yanzu sai a sake neman zuri'arsu. Ni dai bayan abubuwan da suka yi wa malam da ya neme su sai na mai da hankali akan mahaifinku. A lokacin ana yi min lakabi da Dadar Ibrahim saboda irin kulawar da nake bashi. Mutane su yi ta kira na mara kunyar dan fari, sai dai na yi haka ne saboda bana son ya tashi cikin rashin gata da soyayya kamar mahaifinsa. Fata na Allah ya sa sun huta, amma sam duniya malam bai ji wani daɗin rayuwa ba. Tauhida ta nuna masa tana gama magana, kai ta ɗaki ta huta don Allah, bata gama farfadowa daga wancan abu ba. Na baku wannan labari mara daɗi da bai ƙunshi komai ba, mace mace da rashin adalci na mutanenmu. Ita da mahaifiyarta Fidda suka haɗa hannu da Jamal suna kuka, ya zuba wa idanu yana kallo. Bai san me zai iya sauƙaƙa masa damuwarsa ba su duka uku. Gobe zai cika sati da dawowa gida bayan shekara 20, amma a cikin kwanakin nan ya haɗu da zaƙi da maɗaci. Ya samu takar burinsa na dawowa gaban mahaifiyarsa, ba wayansa da dabara kuma ya mallaki muradin ransa, sannan a gefe ɗaya ga kawunsa da ya zame masa ƙadangaren bakin tulu. Sai dai wannan tulun ba alama idan da alama idan fasa shi ne kaɗai zai kawar da ƙadangaren, to gara a yi haka ruwan ya zube a siyo wani. Labarin da Dada ta ba su ba komai yake nufi ba a gare su sai ramuwar da Alhaji Audi yake yi a kansa saboda rashin mahaifinsa a kusa, wanda ba laifinsa a ciki. Bayyanar babansa Ibrahim a gare shi bayan shekaru zai iya zama wani dalilin, tunda shi dai Allah ya albarkaci duk abin da ya ɗora hannunsa a kai da sunan kasuwanci, shi kuma Alhaji Audi yana ƙauye. Jamal ya fara ɗagawa ya riƙe hannunsa har ɗakinsa ya kai shi. Cikin ban ɗaki ya tura shi yana yi masa murmushi ya ce, kana kuka kamar mace, ban san wace ce za ta aure ka ba, kana ragon zuciya irin wannan. Raguwar a zuciya ake cewa, kuma kai ma ka san na fi ka iya dakewa, yaushe ka daina kukan yanke farce da aski? Jamal ya zo da ya shi da ƙuruciyarsa yana dariya. Haka Arkam yake so ya zauna kusan minti 3 suna tsokanar juna, sannan ya fita bayan ya ce masa yayi wanka ya shirya za su fita bayan magariba. Da ya koma ɗakin mahaifiyarsa ya tayar hannunsa ɗaya a kafaɗarta kamar wani abokinta, ita ma ya kai ta ɗaki, rungume ta yi ta fashe da kuka da bai taɓa ganin ta yi irinsa ba. Kana ganin yanayinta zaka gane tana cikin damuwa sosai. Jikinta rawa ya dinga yi, murya a shaƙe da kuka ta ce, kamar yadda Dada ta ingiza malam ɗauko Audi ya gamu da ajalinsa, haka ne ma na samu abban ku ya ɗauko shi. Shekararsa 10 da mu kuka zama marayu. Na sani kowa da lokacinsa Arkam, amma me yasa bayan jin wannan labarin nake ganin kamar da hannunsa a rasuwar?
Yatsansa ya ɗora akan bakinsa yana girgiza kai, sai ta yi shiru ta fasa karasawa. Nan nake cire damuwar komai, mu yi focusing akan zuwan Monday. Hawaye mai yawa ne ya kwararo mata da ta tuna rayuwar autanta. Ta yaya zan cire damuwa bayan na san cewa idan ba mu yi nasara ba kulle Jamal za a yi? Ina zan samu 1.7 biliyan naira na biya Karam Holdings? Tsoro nake ji idan da gaskiya saci kuɗin nan, ina zan sa kaina? Kin san wani abu da masu shan drugs nan na kallon jiran ƙarin bayani ta yi masa, ya ce tunaninsu baya wuce kuɗin next dose ɗin ƙwayar su mafiya yawan lokuta. Bana alfahari da rayuwata da ta gabata, amma na sha abin da Jamal ko sunansa bai taba ji ba. Na shiga mungun yanayin da ba zai taba shiga ba, amma ban taba satar kuɗin kowa ba. Ina waƙa a biya ni, amma ba yawan kuɗin ne ya dame ni ba. Idan da agent ina zai kwashe komai ya bani iya na drugs, da ba zan damu ba. Da Jamal barawo ne, da mun daɗe da sani. Ita ma ƙofar ban ɗaki ya kai ta ya buɗe mata ƙofar, sannan ya karasa magana: akwai kuɗi a gaban Jamal na drugs, ko aure na ko ke ko wanda kawo yake bashi. He has no reason to stay. Murmushi ta yi dan ya ji daɗi. Ba dan haɗuwarsa da Abu Usama ba da shi kenan ta daɗe da rasa shi saboda ƙwaya. Wanka ce ta yi, za su fita bayan magariba kamar yadda ya faɗa wa Jamal. Da ya koma ɗakin, Tauhida ba ta nan, sai Umma da ke sake jajanta wa da abin da ya faru a baya. Su ma sai da ya rarrashe su da kalamai masu daɗi sannan ya tafi wurin matarsa. A kwance ya same ta rufe jikinta har da bargo. Sunanta ya kira, ta yaye fuskar ta ta fayo ta bayyana. Hannu ya mika mata ta kama ta tashi zaune. Ya zauna a gabanta akan kafet suna fuskantar juna. Ido ya zuba mata sai da ta ji kunya saboda yanayin kallon ya bambanta da wanda ta soma sabawa da shi. Akwai inda yake miki ciwo yanzu? A'a, lafiya ta kalau. Bana cikin mutanen da ya kamata ki ɓoye wa damuwar ki, Kwadles. Ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba yau. I love you more. Ya haɗa hannuwan suri guda. Bata iya faɗa masa cewa a lokacin nan ta yi zaton ita ma ba za ta tashi ba kamar mahaifinta ba, saboda kada ta ƙara tayar masa da hankali. Kamar yadda ya faɗa wa sunan na su shirya, haka ya faɗa mata kafin ya fita daga ɗakin. A ɗakin nan na suka haɗu bayan kowa ya shirya, ya ce ita ko Jamal su kai su restaurant mai kyau su ci abinci. Hajiya Manga ta so ƙin bin su don a ganin ta ya dace ya samu keɓewa da iyalinsa, amma suka ƙi yarda. Dole ta bi su ita da Tauhidat a baya, su ko mazan a gaba. Restaurant suka je, Arkam yayi ta jin su da labarai domin su saki jiki. Fargabar zuwan Litinin ke damun su yanzu da suka ƙara gane waye Alhaji Audi. Jamal kamar wanda aka ɗinke baki, ko abincin ya kasa ci. Arkam bai karaya ba, ya dinga jin su. Ƙarshe ya ciro cokali ya ba wa Hajiya Manga a baki. Jamal na dariya yadda ta zaro idanu saboda ya cika mata bakin. Shi ma ya danna masa. Da ya sake ɗebowa sai suka zuba wa Tauhidat idanu, ita kuwa kunyar Hajiya Manga ta hana ta ɗago kai. Nan na ya kira Hajiya Manga da muryarsa ta shagwaɓa. Rufe bakinta ta yi da hannu don kada ya sake bata, ta ce, "Na'am, yaushe Kwadles za ta dawo ɗakin mu ne?" Tauhida bata san lokacin da ta hangama baki ba saboda ya gama kashe ta daga tobararsa, shi kuma ya saka mata cokalin. Dariya suka kwashe da ita dukansu. Da ya buɗe nasa ya ce su bashi a tare. A wannan lokacin ne kuma daga gefen can nesa kaɗan da su wani ɗan jarida da Alhaji Audi ya ɗauka ya dinga ɗaukar su a hoto. Gida suka wuce da suka gama cikin raha ana ta hira ba kamar lokacin tahowarsa ba. Asabar ta zo ta wuce kamar walƙiya a wurinsu. Ranar Lahadi kuwa Tauhida ko ƙofar ɗaki bata fito ba. Kulle kanta tai tana ta bincike da ƙara duba bayanan da ta tanada domin shaida. Abinci ma sai Arkam ya matsa mata take ci. Sai yanzu take ganin kamar kes ɗin ya fi ƙarfinta. Mijinta, ɗan uwanta da kuma uwa a wurinta duka da Allah suka dogara da wakilcinta. Idan ta gaza, da wani ido za ta kalle su? Ko ya buɗe baki a gidan sai ya faɗa abin da zai tuna mata da yadda aka dogara da ita. Hajiya Lami tana dawowa daga Saudiya ta taho ga Shahid da nasa iyalin. Wuni suka yi ana addu'a da fatan alkhairi. Ita koko baccin awa 3 cikakku bata samu ba bayan Arkam ya kashe fitilar ɗakin ya kwashe duka takardu, littattafai da wayarta domin ta kwanta, sai ta ji idanuwanta sun soye. Alwala ta ɗauro ta tada sallah tana roƙon nasara har baccin dole ya ci ƙarfinta. Da sassafe ta tashi ta bar gidan kafin kowa ya fito ta tafi ofis. Federal High Court, Abuja. Ƙarfe 11:20. Shari'ar Karam Holding da Jamal Ibrahim Karam da Suwaida Musa. Harabar kotun cike take makil da mutane, musamman 'yan jarida masu son jin yadda za a fara wannan shari'a. Waɗansu da dama ba su da masaniyar me yake faruwa sai bayan bullowar wasu hotuna da dogon jawabi a shafin wata jarida da ƙasa mai zaman kanta.
Labarin da ya biyo bayan hotunan da aka ɗauki su Hajiya Manga jiya bai ƙunshi komai ba illa ɓatanci ga lauyan waɗanda ake ƙara, wato Tauhidat, marubucin shafin, wanda saboda yadda ya munana ta a idon duniya da alƙalaminsa ya tafi da kaso mai tsoka na fahimtar mutane. An yi screenshot da kuma raba link ɗin jaridar a kafofin sada zumunta daban-daban da hotonta cikin shigar lauyoyi mai taken "An yi walƙiya mun ganki." Hoto na farko da aka wallafa na Tauhida ne da iyayenta ranar wata sallah a ƙofar shagon abincin Anti Bimbo. Kana ganin su kaga talakawa waɗanda a waɗancan shekarun ba su da wayewa ko kaɗan. A ƙasan hoton sai aka yi rubutu kamar haka: Oluwatosin Tauhidat Abayomi, ta tsaye a ɓangaren dama, ita ce lauya mai kare waɗanda ake ƙara. Asalinsu mutanen jihar Ondo ne waɗanda cirani ya kai Gombe. Mahaifinta har ya mutu ƙaramin ma'aikaci ne, bayan saukar sanatan da ya yi wa aikin direba ya koma walda da dakan sakwara a shagon matarsa. Daga baya ne ya koma tamkar bawa kuma direba yake ga matar da ya ɗa a yau ta amsa sunan surika ga barista ɗin, wato Hajiya Hafsatu Manga Bukarti. Babu abin mamaki game da wannan lauya mai halin maciji kamar aurenta da Alhaji Shamsu Audi Karam, yanzu kuma da tsohon kwartanta Dr. Arkam Ibrahim Karam, yayan wanda ake tuhuma. Yadda aka yi ta tashi daga matsayin yar mai abinci da walda zuwa surukar mutum kamar Alhaji Audi ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Mun samu labari daga majiyar da ta buƙaci a sakaye sunanta cewa tausayi irin na Alhaji Audi ga barista Oluwatosin ya sa shi haɗa aurenta da ɗansa domin rufa mata asiri. Hakan ya samo asali ne sakamakon lalata da aka kama Dr. Arkam yana yi da ita, kuma ya ƙi aurenta bayan ta zubar masa da ciki har sau biyar. Hotunan da suka biyo baya na takardun asibiti ne masu ɗauke da sunanta da shaidar tana da ciki na watanni mabambanta, sai kuma suna da sa hannun Hajiya Manga a matsayin mai kai ta azabar. Daga nan marubucin ya ci gaba da bayanin yadda Alhaji Audi ya tilasta wa ɗansa aurenta domin su kare martabarta. Bayan an yi auren ne ya kama ta da laifin cin amanarsa tana hirar soyayya da Arkam mazaunin Amurka. Shi ma sai aka sako hotonsa da kitso tun zamanin da yake kitso mawaƙi. Yanzu dai ta auri Arkam bayan ta yi wa Hajiya Manga barazanar tona musu asiri a bainan nasi, sannan ta tatsi kuɗi masu tsoka na wakiltar Jamal. Shaid da ma'aikatar da yake aiki kansu ba tsira ba don an yi musu wankin babban bargo. Mutumin ya karkare da hotunan zuwan su cin abinci a daren jiya saboda su nuna wa duniya cewa sun ci bilis kuma abin da ke faruwa bai dame su ba. Da wannan yake kira da al'umma da su daina tausaya musu domin ba su cancanci hakan ba. Wannan cin zarafi da Alhaji Audi ya sa aka yi wa Tauhidat a fakaice ya wanke kan shi ne makasudin zaɓarta ta wakilci su Jamal. Tunda oga ya hana shi kashe ta, yake neman abin da zai yi ya durƙusar da ita. Satar da ya kala masa sai ta zame masa makamin haɗa su duka har Hajiya Manga ya kawar da duk wani ƙarfi da kuzarinsa. Akalla ko ba su mutu ba, idan aka bata masa suna duniya ta tsane su, ba su isa su kara da shi ba a gaba. Harbin lauyan su da yasa aka yi da kalaman zubar da mutunci sun isa su daƙilar da ƙarfinsa a shari'ar, kuma da wuya wani lauya mai mutunci ya yarda ya raba kansa da su bare ya karɓe su. A gidan nasu tun safe Jamal ya ci karo da rubutun da aka wallafa. Take dawo cikin zafin nama ya fito domin sanar da Arkam. Ya karɓa wayar ta kafin ta gani ashe ta riga ta fita. Hankalin Arkam in yayi dubu ya tashi kuma ransa ya masifar ɓaci. Jamal kansa sai da yanayin yayin nasa ya tsorata shi domin fuskar sa ma rikidewa ta yi. Da ƙyar Hajiya Manga ta dinga tausarsa a hanyarsu ta zuwa kotun, amma ko kalma ɗaya ya kasa faɗa. Tsoron yanayin da Tauhida za ta shiga idan ta ga wannan abu shi yake sake ɗaga masa hankali. Idan an kira shi mawaƙi mai yawo da kitso ba a yi ƙarya ba, amma ita fa? Ƙwalla mai zafi ya ji tana neman zubo masa yayin da ya haɗa ido da Jamal da jikinsa ya matuƙar sanyi. Abin ya yi masa yawa, ya ma rasa yadda zai yi. Da taimakon 'yan sandan da suka kawo su aka shigar da Jamal kotu saboda yawan mutane. Arkam da Hajiya Manga da wasu daga cikin kawunansu na uwa da uba suka samu wurin zama daga gaba-gaba. Idanu ya yi ta cillawa amma bai ga Tauhida ba sai minti 2 kafin shigowar alƙalin da zai jagoranci shari'ar. Kamar kullum bakin siket da farar riga mai dogon hannu da ta rufe cinyoyinta ta saka a ciki. A kanta bakin ƙaramin mayafi ne da ta yi rolin ta ɗora 'yar hularsa a kai. Hada ido ya yi ƙoƙarin yi da ita amma fir ta ƙi barin haka don ta san tana iya fashewa da kuka bayan abin da abokan aikinta suka nuna mata. Sau ɗaya ta kalli Jamal ta kawar da kai ta nemi wurin zama. A ɗayan ɓangaren Alhaji Audi ne da wazirinsa Alhaji Ari, ga Fanna da wakilan da Karam Holding suka turo. Shigowa da zaman Justice Godwill ya samar da wani irin shiru a ɗakin. Shari'ar kamar babu kowa a ciki.
Mai karanta ƙorafi, sanar da shigowar alƙali. Ya karanto kwanan wata da kuma taken shari'ar da za ta gudana tsakanin kamfanin Karam da Jamal da kuma Suwaida. Idan lauyoyi da ke wakiltar masu kara da waɗanda ake kara suna nan, su gabatar da kawunan sun fara. Babban lauya a ƙasar Najeriya mai kimanin shekaru 52 ne ya fara miƙewa. Mutumi ne da ya yi suna wurin nasara akan duk wata shari'a da zai wakilta. Saboda haka wannan ma bai ɗauke ta da muhimmanci ba. Lauyar da zai kara da ita yarinya ce wadda bata san komai ba idan an kwatanta ta da tarin experience ɗinsa. Barista Zakari David daga David and Associated, mai wakiltar Karam Holdings. Tauhida ta bi sahunsa bayan ya zauna, jikinta ya mace, tana jin kamar ta fita a guje sakamakon kallon kaskanci da ta kula ana yi mata. Barista Oluwatosin Tauhidat Abayomi daga Right Rights, mai wakiltar Jamaluddin Ibrahim Karam da Suwaida Musa. Kotu ta buƙaci Jamal da Susu suka shiga ɗan akurkin ba da shaida, aka saka su rantsuwa, sannan barista Zakari ya fara jefa tambayoyinsa ga Jamal. Jamal, ko za ka iya faɗa a kotu inda kake ranar Laraba 4 ga watan Maris da misalin ƙarfe 2n dare? Kallon ɗan rainin hankali Jamal ya yi masa, ya juya yana kallon alƙalin. Buɗar bakinsa sai cewa ya mafara da kai, sai in gani ko zan iya baka amsa. Shin za ka iya tuna inda kake ranar 12 ga watan Maris da misalin ƙarfe 2:50 na rana? Dan shiru barista Zakari ya ransa ɓace ya ce, kai na yi wa tambayar domin tana da alaƙa da shari'ar. Sai ka bani amsa idan kana son na baka nima, cewar Jamal fuska a haɗe. Aka kada aka raya, amma Jamal ya ki cewa komai sai da alƙalin ya ce za a kama shi da saba umarnin kotu, sannan ya ce, ku lauyoyi akwai iya tambayar rainin hankali. Dan Allah waye yake riƙe me yayi da ƙarfe kaza a rana kaza, in dai ba wani muhimmin abu ne ya faru a ranar ba? Yan kallo suka ɗan yi dariya cike ciki. Ya ci gaba da cewa, ranar da ake magana akan ta ita ce ranar da wannan, ya nuna Susu, ta caka wa mijinta wuka ta ɗauki ɗanta ta gudu ko? To ni dai ina gidana na Jabi, kuma ina tsammanin idan ba bacci nake yi a falo ba to ina ɗaki na biyu daga barin dama idan an shigo falo. Kana kuma jiran ta iso ku raba kuɗaɗen da kuka sace, kowa ya kama gabansa. Da asirinta ya tonu a wurin mijinta sai ta caka masa wuka ta gudu, kafin ta karaso gidan naka ta yi hatsari dan ɗanta da aka yi komai a gabansa ya mutu. Tauhida tana jin haka ta tashi tsaye, ina da ja ya mai shari'a. Abokin aiki na yana cusa wanda nake karewa amsoshi ne da kansa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.